Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Rasuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin a buɗe kamfanin siminti na Dangote da aka rufe a jihar Kogi ba tare da ɓata lokaci ba. Manyan 'yan bindiga bakwai a jihar Katsina sun ajiye makamansu tare da neman gwamnati ta zauna domin yin sasanci a tsakaninsu. 'Yan sanda sun kama mutane bakwai da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a jihar Adamawa. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa sun kama wasu mutane biyar da ake zargin su da yin garkuwa da mutane a jihar. Kanin labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Asabar 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Oktoba shekara ta 2022 miladiya. Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin a buɗe masana'antar siminti ta Dangote da ke Obajana a jihar Kogi ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamnatin ta bayar da wannan umarnin ne a taron Majalisar Tsaro da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa a ranar Juma'a, wanda Shugaba Buhari ya jagoranta. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin ministan harkokin 'yan sanda Muhammad Dingyadi da ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola da kuma babban hafsan tsaro a Najeriya Lucky Irabor a jawabinsu ga manema labarai bayan taron. Aregbesola ya ce an cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin jihar Kogi da kuma kamfanin Dangote kan buƙatar a buɗe kamfanin kan buƙatar a buɗe kamfanin mai kan buƙatar a buɗe kamfanin, suna mai kira ga dukkansu da su mutunta yarjejeniyar. Ministan ya ce Majalisar Tsaron ta bayar da umarnin buɗe kamfanin simintin tare da cewa duk wata matsala tsakanin masu taƙaddama a warware ta hanyar shari'a, domin burin gwamnatin shi ne samar da aikin yi. A baya dai gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya bayar da umarnin rufe kamfanin na Dangote a bisa wata takaddama da ta taso a tsakanin gwamnatin jihar da kamfanin Dangote kan mallakar masana'antar siminti. Gwamnatin tarayya ta nemi afuwar ɗalibai da iyayen bayan da ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta janye yajin aikin watanni 8. Ƙungiyar ASUU ta sanar da dakatar da yajin aikin a ranar Juma'a. Yanzu haka dai ma'aikatar ƙwadago ta samar da ayyukan yi ta miƙa godiya ga waɗanda ke da hannu a tattaunawar da ta kai ga janye yajin aikin. Wata sanarwar da mataimakin daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar Olajide Oshundun ya fitar da ta ce a ɓangare guda ya ce yanzu ASUU ta yanke shawarar yin biyayya ga hukuncin kotun masana'antu ta ƙasa na janye yajin aikin. Sannan suna neman afuwar dukkan ɗalibai da iyaye game da yajin aikin da aka daɗe ana yi ba bisa ƙa'ida ba, a cewar sanarwar. Shugabannin 'yan bindiga bakwai a jihar Katsina sun ajiye makamansu tare da neman gwamnatin jihar domin yin sasanci mai ɗorewa. Mai ba da shawara na musamman ga gwamnan jihar kan lamarin tsaro, Ibrahim Ahmad Katsina, ya bayyana hakan a gidan talabijin na Channels a ranar Juma'a. Ya ce shugabannin 'yan bindigan sun gano abin da gobe za ta haifar musu, don hakan suka tunkari gwamnatin jihar domin tabbatar da samun ci gaba. Kamar yadda Ahmad Katsina ya bayyana, ya nuna ƙoƙarin gwamnatin jihar kan 'yan jihar tuni ya fara kawo sakamako mai kyau ganin yadda farmakin 'yan bindigan ya ragu. Ya ci gaba da cewa duk wasu miyagun ayyukan da suka haɗa da 'yan bindiga, garkuwa da mutane da sauran laifuka sun kusa zuwa ƙarshe na sakamakon ƙoƙari na haɗin gwiwa da aka samu tsakanin 'yan jihar da gwamnatin wurin taimakawa jami'an tsaro. Haka zalika ya sanar da yadda gwamnatin jihar baya-bayan nan ta horar da 'yan sa-kai 1,100 waɗanda za su ringa taimakawa al'umma, don hakan ya zama tamkar saƙo ga 'yan bindiga don su rungumi zaman lafiya. Hadimin gwamnan ya yi bayanin cewa gwamnatin jihar ta ƙaddamar da wani babban kwamiti ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar Manir Yakubu domin ɗauko ƙididdigar waɗanda rikicin 'yan bindiga ya rutsa da su.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo domin bayyana mana ra'ayoyin ko kuma abin da yake faruwa a yankunan ku. 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon talla.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta ce jami'anta sun kama wasu mutane biyar da ake zargi masu garkuwa da mutane ne. 'Yan sandan sun ce jami'an sun kwato naira 4,079,000 daga hannun waɗanda ake zargi. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa SP Suleiman Yahaya Nguroje ya fitar a ranar Juma'a. Rundunar ta ce jami'an sun samu rahoton yin garkuwa da wani matashi mai suna Mustapha Aliyu Fadil, ɗan shekaru 8 a garin Mubi tare da kai shi otal ɗin Barasa da ke Maraba Mubi. A cewar sanarwar jami'an rundunar ta nuna cewa a ranar 9 ga watan 10 shekarar 2022 mutanen da ake zargi sun katse wata hanyar sadarwa da ke da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci guda biyar a ƙananan hukumomin Mubi, Arewa da Kudu. Ya ce a nan take rundunar ta tattara jami'anta da ke alaƙa da hukumar leƙen asiri ta jihar SIB suka gudanar da aiki an kuma yi nasara. Sannan sun samu nasarar ƙwato maƙudan kuɗi har miliyan 4,079,000 daga cikin naira miliyan 5 da aka biya a matsayin kuɗin fansa. A cewar kwamishinan 'yan sandan SK Akande, ya yaba wa jami'an bisa yadda suka katse hanyoyin sadarwa ta hanyar nuna ƙwarewa, sannan ya umarci jami'an da su ci gaba da gudanar da ƙoƙari domin zaƙulo masu aikata laifuka a ciki har da kewaye. Ɗaya daga cikin bankunan kasuwanci a Najeriya, Polaris Bank, na ci gaba da shan suka da bore daga wasu musulmin Najeriya kan hana ma'aikata zuwa sallar Juma'a da wata manaja ta yi a sashenta. A wani saƙon da kamfanin ya aika, wata ma'aikaciya mai suna Damilola Adebora ta ce bankin ba shi da tsarin ƙyale ma'aikata zuwa ibada a lokacin aiki. Saƙon ya nuna cewa ma'aikatan na aiki ne a cibiyar Yes na bankin, sashen kula da kwastomomi. Sai da tuni bankin ya fitar da sanarwar yana mai bada haƙuri tare da cewa manajar da ta tura saƙon ta yi hakan ne bisa rashin sani, amma ba tsarin bankin ba ne. Bankin na Polaris a saƙon bada yana ya turo saƙon bada haƙuri da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, kuma ya ce za a warware matsalar a cikin gida. Sai dai bisa alamu hakan bai gamsar da wasu mutane ba, musamman musulmai, inda suka sha alwashin ɗaukar matakin janyewa daga bankin. Wasu sun zargi bankin da rashin girmama addinin Musulunci, don haka ba za su ci gaba da yin hulɗa da bankin ba. Hakan ma ya sa wasu suka yi kira ga musulmi su ƙauracewa bankin. Hukumomin ƙasar Ghana sun koro wasu matasa 'yan Najeriya 16 kan laifin damfarar mutane ta intanet a ƙasar. Shugaban hukumar hana fasa ƙauri a Najeriya, Custom Reshen Seme da ke jihar Lagos, Chukwu Emeka, ya ce yawancin 'yan Najeriya da Ghana ta koro matasa ne da ke ikirarin cewa yaudararsu aka yi kuma da kansu suka bar Najeriya domin samun ci gaban rayuwa. Hukumar binciken ba haɗakar kuɗaɗe ta ƙasar Ghana na zargin su da aikata damfara ta intanet, amma binciken sharar fage da aka yi ya nuna wasunsu yaudararsu aka yi suka fara mummunar sana'ar. Ya ce wasu daga cikinsu an yaudare su ne cewa za su samu arziki idan suka bar Najeriya, amma da suka isa Ghana sai suka ga ba haka abin yake ba.
Sannan a bincikensu ya nuna yawancin matasan sun bar Najeriya ne ta haramtacciyar hanya ta teku, wasu kuma ta wasu ƙasashen Afirka. Kwantarola kwastam ɗin ya bayyana takaicin ganin matasan Najeriya na aikata miyagun ayyuka maimakon bunƙasa basirar da Allah ya yi musu domin ta amfane su a nan gaba. Jami'in ya gargaɗi 'yan Najeriya da su riƙa bin hanyoyin da suka dace tare da mallakar takardun da suka dace a duk lokacin da suka yi tafiya, sannan su tabbata halastattun harkoki suke yi na neman kuɗi. Masu kallon mu, kada ku manta, a nan ƙarshen labaran ne ya zo muku. A madadin Etan da ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Amina Mamman Risuwa, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.